محمد يا رسول الله، يا حبيب الله.
Sai ta yi shiru. Wata fitina ta gaba ita ce 'yan Arabiya. In muka gama da bayanin fitina alarammomi waɗanda ba ruwansu da sunna, sai kuma 'yan Arabiya waɗanda suke yin makarantu haya Islam, suke yin NCE Arabiya, suke yin diploma Arabiya, suke yin digiri Arabiya, suke yin masters da PhD, su zama professors a cikin Arabic language ko Arabic literature, amma ba su damu da karatun addinin Musulunci na Ƙur'ani da hadisi ba. Waɗannan mutanen da dama daga cikinsu za ka same su sun ɓata. Za ka samu suna sukar ku kuna aiki da sunna. Duk wanda ya makaranta a Jami'ar Bayero, duk wanda ya makaranta a Jami'ar Ahmadu Bello, faculty na Arabiya, ya haɗu da irin waɗannan fitintunin daga shekaru 30 har zuwa yau da nake magana. Suna nan zankame. Duk wanda ya makaranta a Azhar a ƙasar Masar ya haɗu da irin wannan fitinar. Za a gansu 'yan Arabiya ne, kullum suna sukar ku, kun ce za ku yi aiki da sunna, ku da ba ku iya Larabci ba. Sai ka ce madalla, kai kuma da ka iya Larabci ka zama professor ko ka zama doctor ko kake da masters ko kake da NCE, me ya hana ka aiki da sunnar? Kai kuma tsabar Larabcin ne ya hana ka? Tun da ka ce ni ina aiki da sunna amma ban iya Larabci ba, ka dai yadda sunna ce, eh, to amma menene ya sa kai ba za ka yi aiki da ita ba tun da kai ka iya Larabcin? Shi yasa Ahlus Sunna akwai ƙalubale. A nan Jami'ar Ahmadu Bello akwai ɗan da ni na san shi tun yana ɗan mitsili, uban shi ne shugaban Izala a yankinsu, amma sai aka jarabtu da ya je karatun Larabci, ya je karatun Larabci har ya fita ƙasar waje masters. Yau yana daga cikin shedanu fitinannu a faculty na Arabic language a nan Jami'ar Ahmadu Bello, waɗanda ke sukar addinin Musulunci, waɗanda ke sukar sunna, waɗanda ke sukar shari'a. Ku je ku faɗa mishi cewa Albani ne ya faɗi haka. Ku je ku kai mishi kaset ɗin, shi ya san abin da nake faɗi gaskiya ne, don na san shi, na san mahaifin shi. Mahaifin shi shine shugaban Ahli Sunna ma a garinsu, kai shine ma ya fara kai Izala garinsu. Aka ɗauke shi aka naɗa shi liman. Har wasu yara suka je wata ran sun yi zafin kai, su kansu sun ɗan iya Izala su 'yar ƙarama, suka je za su cire shi daga limanci. Mu muka je garin da magariba har muka kai dare, muka zauna, muka ce babu dalilin da za ku cire wane daga limanci, cewar bai iya karatu ba, cewar bai iya kaza ba. Daga shekaru 30 zuwa yanzu karatu yake nema. Duk mutumin da yake neman koyo to ba a ƙin bin shi sallah. Muka ce ku karanta Iziya. To tunda sun san in kansu ya yi zafi mu namu ta farfasa ya dole, sai suka haƙura, suka bar dattijan nan har ya mutu, shine limami a ƙauyensu. Wannan dattijan yau ɗan shi ne ya bijirewa sunnan Manzan Allah, yana cin mutuncin sunna saboda mai ya ƙware da harshen Larabci. Mecece ƙwarewar tashi? To haka nan ga su nan zaka gansu 'yan cikin garin Zaria ne, wai sun je Masar, wai sun yi masters a ABU, wai sun yi PhD, wai sun je Dan Fodiyo, wai sun je BUK, wai sun kware da harshen Larabci. Sakamakon haka sai ya zama suna sukar sunna, suna sukar Ahlus Sunna. To ya kamata ka sani, shi Ƙur'ani ya sauka da harshen Larabci ne, amma harshen Larabci kaɗai bai isar maka ka fahimci sunna ba, tun daga sahabban da suke jin Larabcin suna fassara Ƙur'anin da Larabcin, Annabi yana ce musu ba daidai ba ne. Waye kai? Ya kuke kai da sahabbai wajen fahimtar Larabci? To ga wannan littafi da aka rubuta shi yau shekaru 600 da suka gabata, Fadlu Ilmi Salafi ala Ilmi Khalaf, Al'imamu Ibn Rajab Al-Hambali, malamin Al'imamu Ibn Hajar, almajirin Al'imamu Ibn Al-Qayyim, mai sharhin Arba'una Hadis, Jami'ul Ulumi wal Hikam. Ina son kowa ya buɗe ya duba wannan littafi, gashi nan mun bayar an sawwara, kowa yana gani.
Gashi ya ce ma warada fi ilmil arabiyya wa ilmil hisab. A cikin wannan littafin yana bayyana maka ilmomi masu amfani ne da ilmomin da ba su da amfani. To menene malamai suka ce game da zurfafawa game da koyon Larabci? To ku ji wannan da kyau. Ba mu ce ba kyau koyon Larabci ba, ba mu ce ka ai digirin Larabci ba, ba mu ce ka ai masters ba, amma ya zama za a yi shi ne da manufa. Mecece manufar? Ita ce ta taimaka maka ka zo ka koyi sunna da kyau, amma ba kai ta koyan Larabci har ka ɓata a duniyar su Sibawaihi da Kisa'i ba, har ka koma ba ka ganin mutuncin masu karatun hadisin Manzan Allah. In kai haka ka ɓata. Shi yasa na zo da wannan littafi. Gashi malam ya ce: wa kadhalika tawassu'u fi ilmi al-arabiyyati lughatan wa nahwan. Haka nan faɗaɗawa game da koyan ilimin Larabci wajen yaren Larabci da kuma nahau, grammar. Wa huwa mimma yushghilu anil ilmi al-aham. Yana daga cikin abubuwan da ke shagaltarwa su raba ka da ilimi mai muhimmanci, mafi muhimmanci. Wal wuqufu ma'ahu yahrimu ilman nafi'an. Ta karkarewa ka ce kai sai ka yi zurfi a harshen Larabci ko, to yana hana ka samun ilimi mai amfani. Wa kad kariha al-Qasim ibn Mukhaymira ilman nahawi. Wani malami cikin malaman farko mai suna Alqasim dan Mukhaymira, ka je ka karanta tarihin shi cikin Siyaru A'lamin Nubala, babban malami ne cikin malaman salaf, ya kasance yana ainihin wato kyamatar da zurfafawa game da karatun nahawu mai yawa. Wa qala, sai ya ce: awwaluhu shughulun. Farkon karatun nahawu in dai ka zakarkare mishi, to za ka shagaltu, sai ka bar komai. Wa akhiruhu bagayun. In kuma ka gama shi ka kware, to sai ka zama ɗan ta'adda, ka fara cin mutuncin ilmomi da malamai. Wa arada bihi at-tawassu'a fi ma'rifati al-lugha wa gharibiha. Yana nufin faɗaɗawa, zurfafawa, zaƙewa game da koyon harshen Larabci da kuma kwakule-kwakulen ishtiqaqat. Wannan kalmar daga wuri kaza aka tsago ta, waccan daga wuri kaza aka tumɓuko ta. Wa ankara ala Abi Ubaidin tawassu'ahu fi zalika. Kun ji Malam Alqasimu dan Mukhaimira ko? Har Alqasim Ibnu Sallamin mai littafin Al-Gharibul Hadith ɗin nan ya faɗaɗa, har shi yake zargi fi zalika. Wa qala, sai ce: huwa yushghilu amma huwa ahammu minhu. Ilimin Larabci in ka biye mai zai shagaltar da kai daga abin da ya fi shi muhimmanci. Ka je ka zaƙulo min kaf waɗannan da ake cewa su ne 'yan lugha a cikin dukkan jami'o'in nan. Wane ne daga cikinsu ya haddace Ƙur'ani? Wane ne cikinsu ya je sanya karatun sunna yana karantawa a unguwarsu ko a garinsu? A cikin jami'o'in da suke karantarwa, waye ya ba da muhimmancin a karantar da risala ko littafin tauhidi ko fiƙihu? Kullum ka gan shi za a gan shi da littafin lugha, kuma kullum ka gan shi kawai yarfe da maganganun banza ike da waɗanda suke karatun sunna. Ai ba su iya Larabci ba, ai ba su iya Larabci ba. Ka kalli wancan shaidani ya sanya hular shi kamar ɗan kama, yana sukar malaman sunna. Ga su nan zankame, sun san mu, mun san su jama'a, mun yi karatu da su tun muna ƙanana, amma sai suka zarɓe. Gashi nan duk abin da aka tsoratar da su shine suka ainihin waye gari. Kuma wai sai ka ga ɗalibin ahli sunna wai ya tafi wurinsu, wai za su koya mishi makama ta Hamdani ko makama ta Hariri. Waye gaya maka ahli sunna salafiyuna ba sa karantar da Maqamatul Hamdani? Waye gaya maka ahli sunna salafiyuna ba sa karantar da Maqamatul Hariri? Waye gaya maka ahli sunna ba sa karantar da littafin Alfiya? Waye ce maka ahli sunna ba sa karantar da littafin Alkafiyatu Shafiya? Waye gaya maka ahli sunna ba sa karantar da Mulhatul I'rab? Waye ce maka ahli sunna ba sa karantar da Daliya? Waye gaya maka cewa ahli sunna ba sa karantar da littafin Shu'ara? Waye gaya maka ahli sunna ba sa karantar da littattafai na al'adab wa sarf wa nahwu? Waye gaya maka? Me ya kai ka sai ka tafi wurin dan bid'a? Ya je yana ƙoƙarin karantar da kai Arabiya, kafin ya gama karantar da kai Arabiya gaba ɗaya ya zubar maka da mutuncin ahli sunna. 1990 na kafa wannan makarantar da kake cikinta a yau, gininta ne sai yanzu ake yi. Daga cikin ɗaliban da muka ɗauka a lokacin waɗanda ke da riko da sunna, 'yan Sabon Gari, akwai wanda karambani ya kai shi ya tafi ya je lugal Arabiya, ya dawo yanzu yana da digiri.
Dukkanmu yanzu malaman shi da ɗalibai 'yan uwan shi zaginmu yake yi akan wai ba mu iya Arabiya ba. Kuma shi har yanzu yana da digiri ne ƙwaya ɗaya a cikin harshen Larabci, mu kuma muna da masters a cikin harshen Larabci. To wace irin rashin kunya zai mana? Rashin kunyar ita ce me? Mu mun dage ma sunna. A nan ne wa Gaddafi addu'a, in ba ku manta ba, lokacin da aka kashe shi. Mun gama makaranta 1990, Gaddafi ya zo ya kawo malamai daga Libya. Aka zo aka kawo harshen Larabci, za a yi digiri a kai a ƙarƙashin jami'ar Libya. Malamai ne Larabawa suka karantar da mu a cikin wata 18. Ƙarfe 6 kullum nake barin Zaria nake, har na gama day nake yi, watanni 18. Malam Abubakar Gumi lokacin shi ya ba mu certificate. Har Malam Abubakar Gumi lokacin sai da ya kira ni har gida ya ce in zo zai bani takarda. Tana nan takardar, saboda muhimmancinta a wurina har lamination ne na ajiye ta. A wannan ranar Gaddafi ya zo ba da certificate. Ina tsammanin, in ban manta ba, saboda kun san tarihi, muna ƙanana lokacin, ina tsammanin Sabo Bakin Zuwa ne gwamnan Kano a lokacin. Har aka ɗibar wa Gaddafi ƙaton fili a hanyar Gwarzo, ya ce kafin shekara ta kewayo zai gina jami'a. Jami'ar da Allah bai ba shi ikon ginawa ba kenan. Gwamna Kwankwaso da ya dawo mulki yanzu sai ya revoking filin, ya ƙwace filin. Shine ya gina jami'a, ga ta nan an tare cikinta bana, sunanta North West University. Kwankwaso, filin jami'anmu ne. Ba mu yadda ba, filin jami'anmu ce. North West University mu aka ba a yi mana jami'a, Gaddafi bai samu ikon yi ba. To muna da masters tun fiye da shekara 20 da ta wuce, amma yaron nan wai dan ya zo nan ABU ya yi fallan digiri a harshen Larabci, wannan dalili ne akan ya rena mu, kuma mu muka karantar da shi. Amma meye laifinmu? Shi dai bai isa ya ce ba mu iya Larabci ba. Shi dai bai isa ya ce, shi digiri yake da shi, mu kuma digirgir muke da shi. To amma wai tun da mun zage sunna za mu yi, to shi kenan mun zama abin zargi. Ga su nan duk kuje cikin Jami'ar Ahmadu Bello din, ba abin da suke sai sukan mu wai dan muna karantar da sunna. To wannan ba shedanci ba ne? Ma'ana, wanda yanzu yake karanta harshen Turanci, ko da a 'yan boko ma na ji akwai haka fa, masu karantar da Turanci da literature da menene, zaka ji kullum su kenan suna sukar lauyoyi, suna sukar masu karatun medicine, suna sukar masu karatun sciences, ai ba ku iya Turanci ba, ai ba ku iya. To Turanci tun da dai har ya iya haɗa maganin da za a sha a warke daga ciwon kai. Ka gane shirme? Haka Mudi Salga ya rubuta littafi yana zargin Abubakar Gumi bai iya Larabci ba. Arraddu ala Fasidil Aqida. Mudi Salga ya rubuta wannan littafin saboda Malam Abubakar Gumi ya rubuta littafin Al'aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a, sai ya ce wai malam bai ma iya Larabci ba. Sai malam ya ce to ai dama uwata ba Balarabiya ba ce, amma dai tun da hannun rubuta suka gane na zage su, suka ce na zage su, to kenan ina jin Larabcin kenan, tunda aka gane na yi zagi da Larabcin, aka gane na yi zagi, to ashe na iya. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi duk shedan ne jama'a. Wa yuqalu, wa lihadha yuqalu, bari ku ji abin da malamai suka ce. Don haka aka ce innal arabiyyata fil kalami kal milhi fi ta'am. Harshen Larabci a cikin magana ko to kamar gishiri ne a abinci. Ya'ani annahu yu'khadhu minhu ma yuslihu al-kalam. Wato Larabci zaka koyi wanda zai iya gyara maganganunka ne da kake karanta, da kake huɗuba, da kake jawabi. Kama yu'khadhu min al-milhi ma yuslihu at-ta'am. Kamar yadda gishiri ai ana sa wanda zai sa abinci yayi marakwatai ne, ko kuwa saboda miya te zaki zaka zuba mudu guda. To abin da yake faruwa kenan. Yanzu misali, me burinka a duniya? Ka yi aikin local government.
To sai ka ce sai ka zama professor sannan za ka je a ɗauke ka aikin local government. Ana buƙatar professor ma gaba ɗaya ya wuce a ƙofar local government? Ba a buƙatar shi. Saboda haka sai ka duba ƙur'ani da sunna da kake so ka fahimta. In ka samu diploma, kai bari in gaya muku, idan ka samu ilimin haya Islam, in dai ta gaskiya ce, kar a kai ga wannan ma. Ni ban yi haya Islam ba, banda karatun soro da ne na Larabci jama'a, a secondary school ne, amma an kawo mana malamai daga Masar, malamai daga Sudan suka karantar da mu. Amma ku je ku tambaye su Malam Arsalan, suna Jama'atu College for Arabic Studies, su 'yan Arabiya ne, mu 'yan boko ne. Aka je aka taɓa haɗa mu, za a yi wata gasa ne ko kacinci kacinci ko kwamawa dai, whatever, a Alhuda-huda, mu muka ci. Mu 'yan boko mu muka ci. Saboda me? Saboda quality karatunmu lokacin, standardization na karatunmu na secondary, an kimanta shi da diploma a lokacin. Ko kun fahimta jama'a? Me kake tunani ga waɗanda a lokacin suka yi makarantar Jama'atu? A lokacin Jama'atu tana da standard ɗinta. Me kake tunani waɗanda suka yi makarantar Katsina a lokacin? Iliminsu na karatun da suka yi, su Bawa Mai Shinkafa da Yakubu Musa Kafancan da suka yi Katsina, ya ishe su. To wannan ilimin standard ɗin shi ya isa. Ka je ka karanta littafin Babs Fafunwa, The History of Education in Nigeria. Babs Fafunwa ya ba da tarihin su Sardauna lokacin da za su fara kafa haya Islam, sai da suka yi yawo ƙasashen Sudan da ƙasashen Masar da ƙasashen Pakistan da ƙasashen Indonesia, suka zo suka kawo yadda za a yi. Na haka a wannan lokacin ilimin sakandare na haya Islam in kai a da ya ishe ka ka zama babban malami, ka kware da duk abin da kake so. To dama me ake so ne? So ake ka iya karanta, ka fahimta, in kuskure ya faru a karatun ka iya ganewa. To ka iya gane wannan, to me za ka tafi kana bauta Arabiya har ta shagaltar da kai, baka san addini ba? A ƙarƙashin haka dai malam ya ce misalin harshen Larabci dai a cikin magana ko kamar gishiri ne a miya, ana sa gwargwadon wadda zai sa abinci daɗi ne. Wa ma zada ala zalika fa innahu yufsiduhu. Idan gishiri ya wuce wadda miya za ta yi daɗi, to ƙarshe miyar ba za ta ciyu ba ko? To Arabiya in ta maka yawa, ƙarshe addinin ka zai lalace. Ina son ku kiyaye wannan da kyau. Shi yasa Imamu Shafi'i ya ce, walaula shi'r bil ulama yuzri lakuntu al-yawma ash'ara min Labidi. Ya ce ba dan waƙa in ta yawa bakin malamai tana zub da girman su ba, ya ce da na fi Labidu dan A'asam waƙa. Labidu dan A'asam kuma mawaƙi ne a jahiliya, har Annabi sai da ya yabe shi. Ya ce kalimatu sidqin qalaha sha'irun jahili kalimatu Labid, ala kullu shay'in ma khala Allah batil. Manzo Allah ya ce duk jahiliya ba a taɓa faɗin magana ta gaskiya irin maganar da Labidu ya faɗi ba, da ya ce ala kullu shay'in ma khala Allah batil, duk abin da ba Allah ba ƙarya ne. A jahiliya ya wannan waƙa, har Annabi sai da ya yabe shi. Shafi'i ya ce ba dan waƙa in ta yawa za ta zub da girman malamai ba, ya ce da sai na fi Labid. Kana malami, yaushe za ka shagaltu da waɗannan abubuwa na Arabiya kamar kuma harkar addini? Ka koma kana faɗa da almajiranka. Gashi nan kullum faɗa suke da ɗalibansu a ABU, kullum faɗa suke da ɗalibansu a BUK, tun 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 tuni. Shi yasa wannan da yake sa muku hula kamar ɗan kama yana zuwa yana firgita ku ana cewa kaza, ku bincike shi. Lokacin muna nan Zaria ai mun san shi, ya san mu, aka je da shi BUK. Arabiya ma ya je zai yi barazana a BUK, yana fara magana yan BUK suka fara mishi dariya, ana dariya ana ya taka kwado. Magana ya buɗe baki ma zai yi, Arabiyan ma ya santa a ka'idance ne, amma a tarki a ɗabbaƙance bai iya ɗabbaƙa ta ba. Amma yanzu shine yake tara matasa a garin nan na ahli sunna, wai yana karantar da su adab, yana isgilanci ga malaman sunna. Shi kuma tun da yake a Zaria bai taɓa karantar da littafi ko ƙwaya ɗaya na sunna ba.
Wace irin asara ce wannan? Me amfanin arabiyar? Wannan arabiyar amfaninta ya zama ɗaya da amfanin mutumin da zai tafiya Sakkwato, sai cika akwatin shi da yashi, da ƙyar ya ɗauka ya kai tasha, sai da 'yan kamasho suka sauke shi. Aka ɗauka da ƙyar aka sa a but ɗin mota, mota ta lotsa, aka fara tafiya. Sai aka ce to ya kawo kuɗi. Kowa ya buɗe jakar shi ya kawo, shi kuma ya buɗe, ba komai sai yashi. Aka ce ka wahalar mana da mota a banza, kuma kai ma abin da ke wahalar da abin kai ma ba zai amfane ka ba. Misalin mutumin da ya arabiya kenan ba ta jagoran shi zuwa.